Al-Irshad, shirya daga Allah, mai rabo ka ɗauka.
Zama na wato karɓan gaisuwar makoki na ɗaya daga cikin malamanmu da Allah ya karɓi rayuwarsa, wato Ustaz Zakariya Adam, Allah ya gafarta masa. Sai gashi Allah ya azurta mu da ainihin jagoranmu na ƙasa da ƙasa, babanmu kuma wato ainihin shugaban abin malamai na ƙasa da ƙasa, wato khalifa na farko, ya iso wannan wuri don ainihin wato ainihin abin nan taziyarsa, wanda yanzu insha Allah ta'ala zan miƙa wato wannan abin magana ga mai gidanmu, wato ainihin abin adidi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا لله وإنا إليه راجعون. اللهم أجرنا في مصيبتنا هذه وأقلبنا خيرا منها. اللهم اغفره وارحمه وارحمنا بعده. الحمد لله على أي حال. Kamar yadda aka ganmu mun taho yanzu bisa ainihin wato dawowa da shi Fadilatu Sheikh, shugaban majalisar malamai ta haɗaɗɗiyar ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna, wanda ofishin ke hulɗa da ƙasa da ƙasa, Fadilatu Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir hafizahullah, wanda ana shi ma ta yi masa ta'aziyya na wannan malami namu wanda ya koma ga Allah, wato Malam Zakariya. Allah ya ji kansa, Allah ya sa ya huta. Jiya kamar yadda aka sani mun rako malam wurin wannan jana'iza, inda malam ya sallace shi kuma ya wakilta shi mataimakin shugaban majalisar malamai na ɗaya domin ya gabatar da nasihu a can makabarta, domin rako malam na jihar Plateau, wato Hafiz Malam Aliyu Abdulwahab. Daga baya kuma muka koma, yanzu kuma malam ya sake jagoranto mu domin gabatar da wannan ta'aziyya. Cikin wannan tawaga ta malam akwai shi mataimakin shugaban majalisar malamai ta jihar Plateau ta ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna, alaramman wato na shi almu'assis Sheikh Ismail Idris, Malam Aliyu Abdulwahabi yana cikin wannan tawaga, da kuma ainihin sakataren majalisar malamai na jihar Plateau, wato Ustaz Tamimu Aliyu, da kuma mataimakin shugaban majalisar malamai na biyu, Malam Ibrahim Umar, da coordinator na gasar Alkur'ani mai girma na jihar Plateau, Malam Umar Mika'il, da kuma ma'aji na ƙasa, wato Hafiz Bala Yusuf Idris, da kuma kwamishina wanda ya gabata a gwamnatin da ta wuce na sufuri na wannan jiha mai albarka, kuma sakataren majalisar agaji na ƙasa, Ustazu Muhammad Muhammad Abubakar, sannan kuma da ainihin wato ma'aji na jihar Plateau, wato Alhaji Ibrahim Yawa, sannan kuma da akwai shi babban sakatare, wato mai lura da tsare-tsare, admin sakatare, Ustaz Sa'id, wato Idris Sa'id Malwa, da kuma shi da wato MD na wato wannan tasha ta ta Irshad TV mai albarka, wanda shi ma yana cikin wannan tawaga. Sannan akwai chief imam na entire kuma principal na makarantar School for Higher Islamic Study, Malam Ja'far Hussein, wanda duka suna cikin wannan tawaga. Akwai Malam Umar Defense, wanda ɗaya ne daga cikin masu tsaro na gidan malam, wanda duka, da kuma Malam Rabi'u Musa, da kuma mataimakin darakta na 'yan agaji na jihar Plateau, da kuma wato mataimakin shugaban kwamitin wa'azin matasa na ƙasa, Alhaji Bashir Ashek Sani Yahaya Jingir, duka suna cikin wannan tawaga. To malam duk da ayyuka da ke gabansa, shi ma kuma ana ta yi masa ta'aziyya, ya ce za mu dawo domin rakoshi don a daɗa zuwa don wato gabatar da wannan ta'aziyya da kuma wato taya mu juna wato alhini na wannan rashi. Muna fata Allah ya ji kan Malam Zakariya. Don haka zan mika wannan abun magana, wanda kuma mun samu su waɗanda suka karɓe mu a nan, jagorori na wannan karamar hukuma na ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna, duka suna nan a wannan wuri. Zan mayar da wannan abun magana wurin Fadilatu Sheikh don sauraron nasihu. Muna fata kuma abin da zai karantar da mu, Allah ya ɗora shi akan daidai.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم يا جماعة المسلمين.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allahumma ajirna fi musibatina hadhihi wa akhlifna khairan minha. Kamar yadda kuka sani, mun taho domin yin ta'aziyya na wannan babban rashi da ya same mu, saboda ɗaya daga cikin malamanmu masu wa'azi a mataki na ƙasa har ƙasa da ƙasa, musamman sashin wa'azozi da harsuna, wanda shi tun daga nan har Mamlakatul Arabiyyati Saudiya a lokacin ayyukan haji da umara, ran da Allah ya bani ikon sanya Malam Zakariya Adam cikin zirin masu wa'azi da harshen Fulatanci, to nakan sa sunansa maimaitawa bayan maimaitawa. Da haka wannan babban malami gaskiya mun ji jiki da rashinsa, don ba rabo da gwani ba, sake samun wani gwanin, to a nan aikin yake. Allah ji kan Malam Zakariya Adam, Allah ya rahamshe shi, Allah ya sa ya huta, Allah ya jibinci lamuransa bayansa. Allah maghfirhu warhamhu warhamna ba'da. Allahumma in kana muhsinan fazid fi ihsani, fa in kana musi'an fatajawaz an sayyi'ati. Allahumma la tahrimna ajrahu wa la taftinna ba'da. To gaskiya abin da yake tafe da mu kenan, kuma dama a matsayinmu na musulmi muna sane da wannan bayani. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya nuna dukkan musulmi muna da haƙoƙi akan ƴan uwanmu musulmi, haƙi irin na cuɗe ni in cuɗe ka. Daga ciki akwai ran da ɗaya daga cikinmu ya samu wani alheri na farin ciki, to kar mu bar shi, mu je a yi murna tare da mu, mu taya shi murnar samun alherin da Allah ya bai wa ɗan uwa musulmi. Innamal mu'minuna ikhwa. Kuma duniya ce, yau fari gobe tsimma, wata ran da lafiya, wata ran babu lafiya, wata rana maya maya ga dukiya, wata ran babu ko kwabo, wata ran ana zaman lafiya, wata ran ana ɗauki ba daɗi, wata ran da rayuwa, wata ran kuma kwana ya ƙare. To ranar da kwanan mutum ya ƙare, daga cikin haƙoƙin nan, in ka ji daɗi yan uwanka su taya ka murna, in su ma suka ji, kai ma ka je ka taya su murna. Cuɗe ni in cuɗe ka a tsarin shari'a. Ran da mutum ya samu wata damuwa ta kasarar dukiya ko wani abin da yake mai mahimmanci nasa, to kar a bar shi shi ɗaya, a je a majaje. In kai ma ne ya same ka, shi ma ya zo ya maka jaje. Innamal mu'minuna ikhwa. Wanda suke yan uwan juna na hakika su ne masu imani. Allah maj'alna minal mu'minin waj'al ahlana minal mu'minat. Sa'ilin nan idan mutum jiki da jini wata ran yawa ya gari mashashara ko wata rashin lafiya ta same shi, to ka je ka duba jikinsa, ka duba shi, ka gaishe shi, kai kalmomi masu kyau, ka kawo abin da zai faranta man rai. Tahurun insha Allah. Shi wannan ciwon da kake ciki duk zafinsa tsarkakar zunubi ne, in Allah ya da zaka tashi. Annabi ya nuna mu riƙa wa ƴan uwanmu haka, mu ƙarfafi gwiwarsu. Ba wai zai canja daɗewar da mutum zai a duniya ba ne, amma zai sa ɗan uwanka ya ji daɗi. Shari'a ce. Kai ma kai ne kake asibiti ko kana gida baka da lafiya, kai ma shi ma ya zo ya gaishe ka. Cuɗe ni in cuɗe ka. Innamal mu'minuna ikhwa wa man lam yahtam bi amri almu'minina falaysa minhum. Wanda duk abin da ya samu musulmi shi bai shafe shi ba, ba ruwansa. Annabi ya nuna wannan yawa kansa cikas, dan a cikin list ɗin musulmin baya ciki.
Allah ya kiyaye mu. Saboda haka ba wani abu da yake shari'a ta yi wanda za a maka riko na sakaina da ba a sha'awa. Saboda haka kun ga in an wa wani rashi na makusanci, uwa ko uba, ɗa ko mata ko mijin matar, ko wa ko ƙani ko ɗan uwa na addini, maƙwautaka, ka je ka yi ta'aziyya. Yawa in kai aka wa su ma 'yan uwa musulmi su zo su maka ta'aziyya, saboda muhimmanci na ɗan adam a musulunci, wanda Allah ya riga ya ɗaga darajar mutum, ya ce: "Wala qad karramna bani adama wa hamalnahum fil barri wal bahri wa razaqnahum min at-tayyibat wa faddalnahum ala kathirin mimman khalaqna tafdila." Dan adam akwai daraja. Rai dukiyar ɓoye ce, ba mai ba mutum rai sai Allah da ya yi mu, ba mai rayarwa sai Allah, ba mai karɓar rai sai Allah. To ko mutum kafiri ne, idan aka yi mar mutuwa, to makwabta ku gaishe shi, ce ashe ɗanka ko matarka ko waye ashe ya mutu, ce ya mutu, to Allah ya baka haƙuri. Ya gina zaman tare ko bai gina ba? So ma an maka su zo su gaishe ka. Kun ga abinda zaman lafiya bai kawo ba, tashin hankalin ma ba kawo wasa yake ba. To saboda haka Allah ya ba da muhimmancin daraja ɗan adam, hatta wanda ma ba musulmin ba. Domin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya taɓa kai duba jikin mara lafiya gidan Yahudu. Ka san kuwa ana kiran kafiri aka ce Yahudu, to sai ai addu'a a tashi. Kuma idan dai daraja ce a talikai kaf, babu kamar manzan Allah Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Ya je ga yadda ba Yahude yaro ya ji baya da lafiya, ya ce ya zo gaishe shi, gashi ga mahaifinsa, ya jiki kaza kaza kaza. Sai Annabi yana nuna masa tun daga alama ka musulunta a gaban uban, ko ya ɓoye? To masu jin haushin ina ce musulun musulun, ku daina. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a gaban uban yaro Yahudu ya ce ka musulunta. Sai dubi Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai dubi babansa, sai uban nasa Yahudu, saboda ganin darajawa da Allah ya sa Annabi ya musu, sai ce: "Ati Abal Qasim, kai da'a ga baban Qasim Annabi Muhammadu, ka musulunta." Sai musulunta. To wannan duba jikin ya kaga girman da aka samu. To kun gani ya jama'a, addinin musulunci ba ƙauyen addini ba ne, kuma do taliki na buƙatar musulunci, don shine addinin da ya hana shirka. Billahi allazi la ilaha illa huwa, ba mahalicci sai Allah. Ku bar jin wayannan da suka babbata irin yan ɗari uwaye suke cewa wai wai shehu wani Allah ne. Ƙarya, billahi lazi ƙarya suke yi. Kar wani ya zo wai da ya ji Kiristoci na cewa Yesu Allah kaza, ƙarya ne. Billahi allazi la ilaha illa huwa, Allah ɗaya ne, kuma shi kaɗai ne abin bautawa da gaskiya. In ka ji wani yana cewa biyu ko uku ko kaza, kira shi ba da zagi ba, ba da duka ba, ba wata kyama ba. Ga Annabi ma ya je har gidan Yahudu, ya je gaida mara lafiya, kuma ya musulunta. Kuma ya shari'a ta yarda a yi wa kafiri rashi, ka ce Allah ya baku haƙuri, kai sannunku sannunku sannunku, ko babu? Su kuma idan aka maka, su ma su gaishe ka. A wannan hulɗar wani rabon ya tuban kenan. To mun zo wannan ta'aziyya, ni ana mun kuma na cancanci amin wallahi, domin yana cikin mutane abokan karatu man Zakariya, malami mai aiki. Yawa ganin malami iya larabci malanta ce, don wani a iya harshen yake zama farfesa. A karama kalla farfesa, ka iya harshe. Wani a hadda yake zama farfesa.
Wani ilimin gona yake zama farfesa. Ko? To amma fa in malanta ta amsa sunanta, to malami rayayyen mutum ne, rayayye ne mai raya al'umma. Dan me zai yi wa'azi? Kuntum khaira ummatin ukhrijat lin-nasi ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkari wa tu'minuna billah. Dan malamin da ya ja baki ya shiru, ga sani yayi gum, to bebe ne na Iblis. Allah ya kiyaye mu. Ku duba tun kafin zuwan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, da aka ga lalacewar da Yahudu suka yi da Nasara, jagororin Kiristocin yanzu, don su da ba a kiran su Kirista, sunan lokacin bai riga ya subuce ba, ana ce Nasara. To sai Allah ya nuna da suka samu matsalar zaman tare da lalacewa da saɓo, wallahi sai da ta jawo tsinuwa ta zo nassan a kansu, rashin wa'azi, rashin wa'azi, kuma lalacewar al'ummar. Sai Allah ya ce laula yanhahumur rabbaniyuna wal ahbar, zuwa ƙarshen aya. Me yasa malamai educationist, masu ilimin tarbiyya, ba su hana su ba? Ashe malami a jama'a zai hana ɓarna, zai ce a yi mai kyau, ko da duk za a rikide a yi ta zaginsa, ba don mutanen zai yi ba, don Allah za mu yi. Jama'a, fahimci wannan guri. Kar mutum ya dinga burga da malanta ko certificate ko waye, ina aikin? Ko ilimi ba aiki, su masu inansa ilimi, ai da baka kama Yahudu ba. In karatu ne, Alkur'ani sai da ya kira su ulama Bani Isra'ila. An ce ba su da karatu ne? To amma tunda ba aiki, ina magana? To kar mutum ya koma ya zama Yahudu fa, ga larabci ba aiki. Allah bai bar mu mai batan kai ba, ya nuna duniyar gaba ɗaya inna ma hiya a'malukum uhsiha lakum thumma uwaffikum iyaha. Iyaka rayuwar duniya aiki na gari ne fa. Kuma ko kayi a gida ko a daji ko a ƙasar ko a ƙasar waje, Allah ya san zahirinmu, ya san baɗini, ya san abun fili, ya san na ɓoye, ya fi san wanda ya fi na ɓoye ɓuya. Ba abin da za a ɓoye wa Allah. Ya ce uhsiha lakum, ina kiyaye ayyukan naku. Sannan Allah baya kyauta ya da guda ɗauki guda. Thumma uwaffikum iyaha, na kun yi aiki mai kyau, ninninka muku, cika muku lada. Allah ka yalwata mana lada daga gare ka. Allah ka yafe mana laifuka da kusakurai. Allah ka jikan Malam Zakariya'u Adam, tsayayyen namiji. Wallahi yanzu da ka ce Zakariya'u Adam, sai ka jana ce wannan mai wa'azin nan a Maka da Fulatanci, ka ce shi ne. An cika duniya da ta'aziyarsa, saboda ya haifi kowa, shi ne baban mutane, ya fi kowa kuɗi, ya fi kowa ilimi, ya fi kowa certificate. Aiki ba aiki ba magana. Aikin mai kyau, ba mugun aiki ba. Inna Allah la ya'muru bil fahasha, Allah baya umarni da mugun aiki sai mai kyau. Saboda haka a jama'a, malamai gyaran zuciya suke yi, amma fa da ƙarfin Allah. Inda duka iya wa'azi, wanda Allah bai ɗiba da rabansa ba, yadda ka gan shi haka za ka bashi, ba ka da abin da za ka iya. Fazakirin na ma anta muzakkir lasta alaihim bi musaitir illa man tawalla wa kafar fa yu'adhibuhu Allahu al-azab al-akbar inna ilayna iyabahum thumma inna alaina hisabahum. Ya Rasulullah, ya cika maki annaba, shugaban manzani, ga aikinka, fa zakir, ka tunatar da mutane da ayoyin Allah da ya maka wahayi, amma ga fa matsayarka, inna ma anta muzakkir, iyaka kai mai tunatarwa ne, lasta alaihim bi musaitir. Wanda aka aiko kai musu wa'azi, kai ba mai sa su dole su musulunta ba ne, ba ka kyautar imani, aikin wannan aikin Allah ne. Illa man tawalla, an kai wa'azin Wanda ya juya baya ce an ƙi ɗin, ya wa kansa, wa kafara, ya kafirce, shikenan ya wa kansa. Illa man tawalla wa kafara, me sakamakonsa? Fa yu'adhibuhu Allahu, sai Allah ya mar wata irin azaba, al'azab al'akbar, azaba mafi girman azaba. Wanda ya mutu yana kafiri ya samu babbar azabar da kullun gaba-gaba cikin taɓarɓarewa za ta yi. Allah ka mana tsari. Allahumma inna na'udhu bika min al-kufri wal faqri wa azabil qabri wa qina azaban nari. So da haka jama'a, in ka zo kana wa'azi, to kar ya zama ka ce ku yi amma ban da kai. Akwai malaman da yake wa'azi akan zakka, wai wai wai, amma an sun yi kuɗi ba sa zakka. Haka aka ce. Ko mutum ya zo ya ce a kiyayi mata, ashe a ɓoye yana ya fitar wasu. Ina malanta? Babu malanta. Yawa tasifu dawa'a lidhissiqami wa zai dana kai ma ya sihu bihi wa anta saqim. Ka zo kana ta wa'azi, kana siffanta abubuwa da zai siƙami ga mara lafiyar zuciya, wa zai zana wanda ya rame kau. Me kai yasa kake wannan bayani? Kai ma ya sihu bihi, dan ya warke da wannan wa'azin naka. Sai dai ga wata matsala, wa anta saqim, kai din ba lafiyar. To kai ne gwanin wa'azi amma ba lafiya. Wani yana wai shi gwanin tsalle-tsalle a Abuja, ana ta sai wata jarida ta fito, wani mutum ya ci miliyan 5 kamama. Da ya zo masallaci don rashin hankali ya ce wai yanzu wai kaji wai dan ya ci miliyan 5 wai an kama shi. Ya ko shi da gemun nan nasa wancan ɗin fa ba nawa ba. Ya ce wai ba zai ci wannan kuɗin ba. To ina wa'azi a gun wannan? Wai ya raina, wai ya ci miliyan 5. Ya ce ko da gemun nan nasa shi ma zai ci fiye da haka. To daina wa'azin haka kake. Tasifu dawa'a, kana siffanta maganin ciwon zuciya, lizisiqami, ga mai ciwon zuciya, wa ziddana, da wanda yake yara mai kau. Me yasa kake yi a karama kalla? Kai ma ya sihu bihi, dan ya warke da wa'azin naka. Sai dai ga wata matsala, wa anta saqim, kai din baka da lafiya. La tanha an khuliqin, kar ka zo ka hana mutane wani irin hali, ka ce ku daina sata, ku daina zina, ku daina ƙarya, ku daina yi da wani, ku daina zagin musulunci. La tanha an khuluqin, kar ka hana mugun hali, ka ce kar a yi. Fatatiya mithlahu, ashe kai a gefe kana yi, ka hana kana yi. Saboda me? Iya karatu da wasali shine malanta? Ga wasali ga sata, ko ga wasali ga ƙarya, ko kuma ka zo in idan ka kaga manya-manyan mutane ka dinga nema ka halatta musu zina. To ka daina wa'azi inda haka za ka yi, don za ka karkanka. In ka zo ka kaya wa wani zina ba kyau, ya yadda ba kyau ko ya yi, to ya fi wanda ya ce zina ba komai, don wanda ya ce zina ba komai kafiri ne, wanda ya yi ta yana tsoro kuma shi fasiki ne. Ai da kafiri da fasiki ai wani wan wani, ko duk ɗaya suke. To la tanha an khuluqin, kar ka hana mugun aiki. Wata atiya mithlahu, kai ka riƙa yin irin wannan. Arun alaika, abun kunya ne a gurinka. Iza fa'alta, an dai har haka kake, ka ce kar ayi kai ka yi, kuma wannan kunyatar azim, mai girma. Allah ya kiyaye mu. To ya jama'a, na yi wa'azi, amma wanda na yi wafa kaina da wanda ya ji kuma na ga kuna ta yi mun ka yi haƙuri Alhaji Sani, ka yi haƙuri. Watakila zagi na a yanar gizo ne ya dame ku. To kun ganni nan shar yadda ka san ba sa yi, to dan su nake yi. Yaushe za ka zauna kana wa'azi don wani ya yabe ka ko tsoron kar a zage ka?
To ga mai girma Grand Kadi, wallahi da za a duba ranar da aka zo aka gabatar da shi ya zama Grand Kadi a jiha kaza, kafiran jihar ba sa so yayin ko bai yi ba, suna so ya sauka lafiya, ya saukan ko bai sauka ba? To waye waje bai godewa ko su? Saboda haka ya jama'a, mun zo mun muku ta'aziyya ga Grand Kadi, ga Kadi. Kuna gani, wato yan baya ga dangi suna ɓata shari'a yanzu. Ko kun yi kun sauke lafiya, mun taya ku munna. Yanzu joji joji na karɓan kuɗi na murɗa zaɓe, amma ƙaryarsu za ta ƙare insha Allahu. Ya jama'ar musulmi, ai nima da nawa ya nawa. To mu gyara ƙuri'a, kar ku ji tsoron masu laifi, wallahi su za su waɗi. To wai ina corona? In dai a kashe kuɗi ne don a cuci musulmi a duniya, an taɓa yin kaman corona? To ina take? Ina Trump? ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وأدخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار يا رب العالمين. اللهم إنا نعوذ بك أن نضل أو نضل أو نزل أو نزل أو نظلم أو نظلم أو نجهل أو يجهل علينا. اللهم اغفر مالا زكريا آدم وارحمه وارحمنا بعده. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Ya matasa, banda crypto. Idan kuka shiga crypto kun halaka. A buɗe maka account a cikin iska, ka ba da kuɗi baka san wanda ka ba ba, a cinye kuɗi baka san kotun da zaka kai ƙara ba. Wannan wani irin ciniki ne? Ba na Islam ba ne. Yawa, mu yi dahir, mu yi dahir. Kar ka sai zabuwa a kan reshe. In mutum yana so ka saya, ya kamo ya kawo ka kama. Ko a saya a kan reshe, ka sai kasuwa zabuwa a kan reshe, ka sai ɗan birni ya je ya kamo, zai iya. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.
الحمد لله وصلى الله على النبي الكريم وعلى آله وصحبه ومن اتبعهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته يا جماعة المسلمين. الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله. Malam, Allah ya saka maka da alkhairi, Allah ya tsare ka, Allah ya ji kan iyaye magabata, Allah ya ji kan malumanmu, Allah ya ji kan Sheikh Ismail Idris, Allah ya ji kan Sheikh Abubakar Mahmud Gumi. Babu shakka malam ka isa uba, kuma kai cikakken shugaba ne, kuma Allah ya baka tausayi, kuma Allah ya baka faɗin gaskiya da tsayawa akan gaskiya. Kuma babu shakka malam ya zamo abin koyi gare mu insha Allah, yadda ya riƙe mu da malaman majirai. Allah ya nufe shi ‘ya'ya 18, maza 11, mata bakwai. To malam, Allah ya saka da alkhairi. Wannan wa'azi da wannan ta'aziyya da ka zo kai mana, Allah ya saka maka da alkhairi. Yadda ka zo da tawagar ka lafiya, Allah ya mai da kai gida lafiya. Kuma taƙaice malam, mun ga wa'azi, kuma wannan mutuwa babu shakka Malam Zakariya Allah ya ɗaga darajarsa, domin mutane, manyan mutane, kafin isowarka tun da safe Muke tare da su, wasu sun zo sun koma, kamar walin Kantana ya ce in ka zo to alhamdulillahi. General manager ma na JMDB, kasancewa makwabcin shi Malam Zakariya ne, shi ma ya zo ya gabatar da ta'aziyya. Ga shi former Grand Kadi, ga shi Kadi farar ƙasa. Kuma wannan zama mun kasa shi kashi biyu, kasancewar 'yan uwan shi Malam Zakariya iyaye, akwai 'yan uwa da yawa a can gida karkara. To mun kasa su da yawa sun koma can suna karɓan gaisuwa kamar yadda kake karɓan gaisuwa. Sannan ga mutanen Nesco, mutane ɗaiɗaiku daban-daban ga sun zo su ma da su gabatar maka da ta'aziyya. Muna roƙon Allah, malam, Allah ya saka maka da alkhairi. Wanda duk ya zo nan lafiya, Allah ya mai da shi gida lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Malam Ukasha zai rufe. Masu kallo da sauraronmu a cikin wannan tasha ta Al-Irshad TV mai albarka, inda ta'aziyya ta shi Ustaz Zakariya Adam ta gabata kenan a wannan masallaci namu na Dogon Karfe mai albarka. Muna fata wannan ta'aziyya da Fadilatu Sheikh ya gabatar da sauran manyan mutane da muka samu, su Grand Kadi da kuma Kadi da sauran duk waɗanda suka zo wannan ta'aziyya, muke cewa Allah ya amsa wannan ta'aziyya, Allah kuma ya haska kabarinsa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Malam, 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 malam.
Al-Irshad, shirya daga Allah, mai rabo ka ɗauka.